Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, wannan shirin mai suna Farfajiyar Mata a YouTube channel kenan. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi maza da mata, kama daga gyaran jiki, abubuwan da sinadaran ƙarin ni'ima waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya sai dai su ƙara inganta lafiya, duba da yanayi da ake ciki na shaye-shayen magunguna da cuce-cuce da ya yi wa mata yawa. Kuma shirin yakan duba game da abubuwa na yau da kullum da suke faruwa a cikin al'umma domin a yi kira ko jan hankali ga mutane ko kuma sanar da su wani abu da yake faruwa. Duka wannan shirin yana magana a kai. A nan kuma za ku ga mun saka muku hoton Dauda Kahutu Rarara, ga na Sarkin Waƙa. To, yau za mu yi magana a kansu ne, amma kafin mu shiga bayanin da za mu yi a kansu na rikicin da yake faruwa a Kannywood tsakanin Dauda Kahutu Rarara da 'yan Kannywood. Idan yau ka taɓa shigowa cikin channels ɗin Farfajiyar Mata, da Allah a daure a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Akwai tashoshinmu guda biyu da muke da su, Farfajiyar Mata da kuma Na Isa TV. To, masu kallon mu, Dauda Kahutu Rarara dai kowa ya san ɗan APC ne, na abin da ya shafi ɓangaren shugaban ƙasa yana yin sa, kuma ya ce a yi shi, a fito a tallata shi. To, 'yan Kannywood waɗansu da suna bin Dauda Kahutu Rarara a cikin wannan tsari na tallata Tinubu, to amma kuma daga baya wasu duk sun bore. To, irin su ga su nan, irin su Sadiq Sani Sadiq, wanda dai duk ba sa yin Rararan yanzu, ga su nan su Sarkin Waƙa ne, su Usman Soja Boy, to su Yusuf Sasin wanda aka fi sani da Lukman a shirin Labarina. To, ga su nan sun ce duk ba za su yi Dauda Kahutu Rarara ba. To, duk sun ce ba za su yi wannan bayani nasu ba, ba za su bi shi ba akan bin Bola Ahmed Tinubu, duba da yanayi na matsi na rayuwa da mutane suka tsinci kansu a ciki, kuma ake ciki ake fama da hali na yanayin rayuwa da ƙunci da rashin tsaro da kama mutane da aka yi, wanda shi kansa Rarara rashin tsaron ya shafe shi. Domin kuwa an kama mahaifiyarsa, shi ma an yi garkuwa da ita, daga baya dai cikin ikon Allah, Allah ya ƙaddari ta fito. To amma kuma yanzu sun ce son zuciya ne kawai da na ganin abin da za a samu shi yasa zai ce a yi tallan Tinubu, duba da yanayin da ake ciki na ƙalubale da irin rugurguza arewa kuma da aka yi a harkar tsaro. To, wannan yasa dai gashi nan ana ta taƙaddama a tsakaninsu, sun ce kada a yi shi. To, Kannywood ɗin dai gaskiya ta rikice, kowa ya ɗauki ɓangarancinsa. Wasu sun bi Rarara, wasu ba su bi Rarara ba, waɗanda suka bi shi ma sun ce ai talauci ne isa an jefe su da 'yar 100,000 ko 200,000. To, ku yi mana liking kuma na subscribe in kun ji daɗin.